من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu da ke a nan sabuwar unguwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Alhamis, 8 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratul Ahzab. Jiya mun gama isa yaƙin Ahzab, mun tsaya aya ta 27. Mun fara fassara ta, lokaci yayi, don haka koma karanta ta sai mu ci gaba. Wa awrathakum ardahum wa diyarahum.
أعوذ بالله الرحيم. وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا.
Muna maganar Banu Quraiza ne, da bayan an gama yaƙin Gazwatul Ahzab, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je yaƙe su. Bayan ya yaƙe su, Allah ya ce an saukar da su daga ganuwoyinsu, an jefa tsoro a cikin zukatansu, kuna kashe wani yanki cikinsu, kuna farauce wani yanki cikinsu. To kaga an yaƙe su, ganima ake nema ko? Sai Allah ya ce wa awrathakum ardahum, sai Allah ya gadar da ku ƙasarsu, ya gadar da ku gidajensu, wa diyarahum, ardahum ƙasashensu, gonakinsu, wa diyarahum, Allah ya gadar da ku gidajensu. Don haka gidajen Banu Quraiza yanzu suka komo na musulmi ko? Unguwar Banu Quraiza ta komo ta musulmi. Wa amwalahum, da dukiyoyinsu. Don haka yanzu musulmi sun samu ganima, kuɗin shiga sun koma tahowa. Wa ardan lam tata'uha, da wata ƙasa wadda ba ku taka ba, ita ce Khaibar. Mun yi bayanin cewa waɗancan na Khaibar, Annabi daga baya ya je ya yaƙe su ko? Bayan an je sulhun Hudaybiya, shine wa ardan lam tata'u. Har zuwa wannan lokacin musulmi ba su taka ƙasar Khaibar ba. Har zuwa wannan lokacin musulmi ba su kai Khaibar ba. Amma sai Allah ya musu alƙawarin ta Khaibar da ba ku isa ba ma yanzu za ta kasance ƙarƙashin ku. Wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Lalle Allah ya kasance akan komai mai iko ne. To yanzu me ya auku? Yanzu musulmi sun samu kuɗi, kuɗin shiga. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu kuɗin shiga, mata ne sun ga ya samu kuɗin shiga. Don haka sai suka nemi kuɗin cefane su ƙara. Yanzu sai magana, matsala ta dawo ta cikin gida yanzu. Tun da dai ga kuɗi an samo, wa awrathakum ardahum wa diyarahum wa amwalahum. To lalle tunda mata Annabi sun ga wannan, sai suka nemi to lalle dole a ƙara musu kuɗin cefane. To sai wani ɗan rashin fahimta sai ya shiga cikin gidan. Imam al-Bukhari da Muslim sun fidda hadisi ta hanyar Muslim daga Jabir bin Abdullahi, ya ce dakhala Abubakar yasta'dhinu. Sayyidina Abubakar ya shigo yana neman izini ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son ya shigo. Fa wajada an-nasa julusan bi babihi, sai ya samu mutane zamne a bakin ƙofar, lam yu'dhan li ahadin minhum, babu wanda aka wa izini ya shiga. Qala, sai Jabir ya ce fa udhina li Abi Bakrin fa dakhala, sai aka wa sayyidina Abubakar izini sai ya shigo gida. Thumma aqbala Umaru, sannan Umar ya zo, fasta'adhana fa udhina lahu, ya nemi izini aka bashi izini ya shigo. Fa wajada an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama jalisan haulahu, sai ya samu Annabi sallama zaune, haulahu nisa'uhu, mata ne sun kewaye shi. Wajiman, Annabi ya ɗaure fuska, ya sha toka, alamun cewa yana cikin damuwa kenan. Sakitan, Annabi ya yi shiru. Ƙala, sai Sayyidina Umar ya ce, la aqulanna shay'an udhiku an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, zan faɗi wata magana za ta ba Annabi dariya, tunda na ga alama yana cikin damuwa, bari in yi wani abu da zai sa shi dariya. Faƙala, sai Annabi ya ce, ya Rasulullahi, ya manzon Allah. Faƙala, sai Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, law ra'aita binta Kharijata, da kaga matata diyar Kharija, sa'alatni nafaqa, ta neme ni in ƙara mata kuɗin cefane. Fa qumtu ilaiha, sai ni tashi zuwa gare ta, fa waja'tu unuqaha, sai ni buge wuyanta.
Fadahika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi dariya. Wata shi Sayyidina Umar ya ga Annabi cikin damuwa, yana son ya sa shi dariya, sai ya gaya mai, ai matata, kuma ya ji ƙasan ƙasan abin da ke aukuwa gidan. Ya ce ai matata wance ta neman kuɗin cefane, ni tashi ni kama wuyanta ni buge. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi dariya. Wa ƙala, bayan ya yi dariya sai ya ce hunna hauli kama tara yas'alnani nafaqa, ga sunan gefe na kana gani kuɗin cefane ne suke tambaya, suna neman ƙarin kuɗin cefane. Faqama Abubakar ila Aisha, sai Abubakar ya tashi zuwa ga Aisha, ya ja'u unqa, yana bugun wuyanta. Faqama Umaru, sai Umar ya tashi ila Hafsata, zuwa ga Hafsa, ya ja'u unuqaha, yana bugun wuyanta. Kilahuma yaqulu, kowannen su yana cewa tas'alna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ma laysa indahu, kuna tambaya Annabi abin da baya da, ku ce sai an ƙara muku kuɗin cefane kuma kusa Annabi baya da. Faƙulna, sai suka ce wallahi la nas'alu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam shay'an abadan laysa indahu. Suka ce wallahi ba mu tambaya Annabi abin da baya da, ba haka aka yi ba, tunda iyayensu sun tashi su ne musu faɗa har sun kai ga jikinsu. Thumma atazalahunna shaharan, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, rigima hayaniya da ta auku a gidan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nisanci iyali ne wata ɗaya, aw tis'an wa ishirina, ko kwana 29. Don haka kamar yadda Annabi sai faɗi cikin hadisi riwaya Bukhari, wata yana kasancewa kwana 30, wata yana kasancewa kwana 29. Sannan kuma wannan shine dalili na cewa namiji ka yaji ba mace ba, mace ba ta yaji ta bar gida, namiji ka yaji ya bar gida. A karatun farko na ce sura za ta yi muna magana to a irin rashin fahimtar da aka samu har gida Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Aisha ta taɓa yaji, wancan yajin da ni faɗi abin da yake nufi, kaga ta nemi izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ta tafi gida ba. A cikin waccan kisa da muka karanta cikin Suratul Nur, lokacin da aka yi mata kazafi abu yayi yawa, kun ga ta tambayi Annabi sannan ta tafi. Kaga wannan ba yaji ba ne, neman izini ta yi da gidan yayi mata ba daɗi, ta nemi izini, Annabi ya bata izini sannan ta koma gidansu. Amma a ƙa'ida namiji shi ke yin yaji ba mace ba. Don haka in aka yi wa mini sai ka tashi ka bar gidan kawai. In ya kai fahjuruhunna fil madaji'i, ka nisance ta a cikin gida. In ya wuce haka nan to ka bar gidan kawai ka tafi, amma baka cewa ɗiyan mutane ta ban ma gida ta koma gidansu. Bancin an kawo ta akan amana Allah, bancin an kawo ta tana ƙasan ka, bancin an kawo ta kaza da kaza, in an samu saɓani sai dai namiji ya bar gidan. Don haka a nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nisanci mata ne wata ɗaya. Thumma nazalat hazihi al-aya, sannan wannan ayat ta sauka tana cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika, inda za mu karanta kenan.
أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا، قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما.
Fa nazalat hadhihi al-aya, sai wannan ayat ta sauka, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, qul li azwajika, ka gaya ma matanka, in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya, in kun kasance rayuwar duniya kuke so, wa zinataha, da ƙawar rayuwar duniya, a ƙara kuɗin cefane, a ba da kuɗi, a yi ta sayan abubuwa, fata'alaina umatti'kunna, ku zo in baku kuɗi, in jiyar da ku ɗan daɗi, in baku kuɗin, amma wa usarrihkunna sarahan jamila, sai in sallame ku sallama mai kyawu, sai kasance babu aure tsakanina da ku. Ni gidana ba inda ake jin daɗin rayuwar duniya ba ne, gidana inda ake neman lahira ne. Wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu, idan kun kasance Allah kuke nufi da manzon shi, wad daral akhirata, da ranar lahira, fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima, lalle Allah yayi tanadin lada mai girma ga masu kyautatawa cikin ku. Da aka saukar da wannan ayat, qala fa bada'a bi Aishata, sai Annabi ya fara da Nana Aisha. Fa qala, sai ya ce ya Aishatu, ya ke Aisha, inni uridu an a'rifa alayki amran, ina son in gitta miki wani al'amari, uhibbu alla ta'jali fihi, ina so kada ki gaggawa a cikin lamarin, hatta tastashiri abawaiki, har sai ke nemi shawaran mahaifanki. Qalat, sai ta ce wa ma huwa ya Rasulullah, wani irin lamari ne wannan ya manzon Allah? Fatala alaiha al-aya, sai Annabi ya karanta mata wa'annan ayoyin.
Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika, cewa in rayuwar duniya kuke so da jin daɗinta, ku zo zan baku, amma zan sake ku. Faqalat, sai Nana Aisha tace wa sai Nana Aisha tace baya tace, afika ya Rasulullahi astashiru abwaya, game da kai zan nemi shawarar mahaifana ya manzo Allah? Ai ka wuce nan. Bal akhtaru Allah wa rasulahu wad daral akhirah. Ba sai na nemi shawarar mahaifana ba, na zaɓi Allah, na zaɓi manzon Allah, na zaɓi ranar lahira. Ta ce wa as'aluka, amma ina roƙonka. Kafin nan malamai suka ce dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mata sai ta tambayi mahaifanta, domin tana da ƙananan shekaru kuma Annabi yana son ta. Annabi ya san, kamar da Imam Al-Qurtubi ya ce, idan ta koma gida ta nemi shawarar mahaifanta, ba za su bari ta rabu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Amma ita saboda ƙananan shekarunta tana iya yanke wani hukunci da ya yi haka. Haka sai ce kakki gaggawa, sai kin je kin nemi shawarar mahaifanki. Kuna tsammani sai na Abubakar zai ce mata ba gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ko alama ba zai ce ba. Don haka sai ya ce mata haka. Sai ta zaɓi Allah da manzon shi da ranar lahira. Ita ma kanta da basirarta da kwakwalwarta, radiyallahu anha wa ardaha, ya kai ta san zaɓa Allah da manzon shi ya fi ta zaɓi wani abin duniya. Kaga mun kai ga babbar uwa ko? To sai ta ce da ce wa as'aluka, kuma ina roƙonka wani abu, Allah tukhbira imra'atan min nisa'ika billadhi qultu. In ka je tambayar sauran matanka, ka gaya musu ansar da ni bai. Eh, ka ba su kowa ta zaɓi abin da take so. Tana so a rage mata yawan kishiyoyi. Da haka ina gudu a ajiye aka suka ji abin da zaɓa, kowa ya ce shi ba ya zaɓi Allah da manzo ne. A bari kowa ya zaɓi abin da Allah. In ka je ka gaya musu abin da zaɓa. Ƙala, sai Annabi ya ce, la tas'alni imra'atun minhunna illa akhbartuha. Duk wanda ta tambaye sai na gaya mata. Inna Allah lam yab'athni mu'annitan. Allah bai aiko ni mai tsananta ma mutane ba. Kina son jarabawa ta yi musu wahala, ka a gaya musu ga previous question and answer kenan, ka a gaya musu ga wanda ya wuce an wa wani tambaya ga wanda ya ansa. Ke kina son tambayar ta zo musu da wahala a ba su. To Allah bai aiko da ni mai wahal da mutane ba, wala muta'annitan, bai aiko ni mai soka musu, bai sa musu wahala cikin al'amarin su ba. Walakin ba'athani mu'alliman, sai dai Allah ya aiko ni mai koyarwa ne, muyassiran, mai saukar da lamurra. Sai Annabi sai ya je cikin su, duk wanda ya tambaya, ba ma sai ta tambaya abin da Nana Aisha ya ba, ita ma sai ta zabi Allah da manzo ne da ranar lahira. Domin me? Domin duk sun fi son Allah, sun fi son manzon Allah, sun fi son ranar lahira da wani jin daɗi na duniya. Don haka in kana da kuɗi, ka dinga samun kuɗi, babu laifi ka gaya ma matarka, amma ka zan ka shirya duk abin da take so zaka iya bata. In ka san ba irin wannan kake ba, to kakka bari sai ta san ko nawa ne albashinka, ko ta sai a ƙara albashi, a ƙara muku albashi, ta je wajen sayan kaji ɗaya a ƙara na 7,000, ka ce mata to ai duk 5,000 ne aka ƙara albashin, kafin a zo wajen sayan magi da sauran abubuwa da sauran atamfa. Don haka in kuɗi na shigo maka, akwai daga yawa daga cikin magabata da suke cewa, ba aya bace ba hadisi ba ne, shawara ɗaya ne, suna cewa minal ghabawati, yana cikin wauta miji ya sanar da mata ce ko nawa yake samu ko da yaushe. Saboda shi yana tunanin a aje wani abu, yana tunanin a yi saving wani abu, yana tunanin a sai wani abu, yana tunanin ya ƙaro wata kila cikin wannan kuɗi. Ita kuma duk bata wannan tunanin. Abin da take buƙata shi da ya za a yi waɗannan kuɗi a kasafa su a ƙaro, ya za a yi a ƙaro abubuwa, ya za a yi a ƙaro cefane, ya za a yi atamfar da take sawa ta samu wadda ta fita, ya za a yi kaza. Don haka in kai wanda ha kai komai za ka ɓoye mata, haka ne a samu tare a kashe tare, babu laifi ka gaya mata. Amma in ka san akwai kana tunanin saving, wasu malamai suna cewa hatta kana tunanin ka wa iyayenka, in ta san duk abin da kake samu ta kasafa, za ta iya yin kishi da iyayenka, to ya za a yi musu kaza. Akwai wasu mutanen da kake son ka baiwa waɗanda ba sai ta sani ba. To in ta san ko nawa ne gare ka, ko nawa suka shigo, duk wanda aka ba fa sai ta sani, kaga akwai matsala. Don shi kaffa kaffa ake da mata game da kuɗi, a kyautata musu, a ciyar da su, a ba su wurin zama, a sai musu abin da suke so, amma kuma a yi kaffa kaffa. In suka san yawan kuɗin, matsala ake samu. Wani malamin mu ya ce idan zai tafiya da mata ta wajen shopping a Madina ne, idan zai tafiya da ita wajen cefane a gida, sai ya ce ta rubuta duk abin da ake buƙata na gida. Ya zamna yana jira, sai ta rubuta da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, ta rubuta. In ya gama ya ce shikenan, ce shikenan, ce to shikenan, su ta yi. Ya ce da sun shiga cikin Bin Dawud, wani katon shopping mall ne na Makka, da sun shiga, ce a sai wannan, sai ce yana cikin nan, ce ba a sai.
Ya ce komi ta gani sai ta ce a ɗauko, sai ya ji wadda akwai shi ne ya ce ba a sai wannan ɗaya muka yi da ke to alƙawari muka ɗauko. Ya ce ya an gama gaba ɗaya an sai wannan, sai ya ce to yanzu ya bata bonus, ta ɗauki abu guda cikin waɗannan bakwai, takwas, tara da ta yi ta nuna komi a ɗauka, ta ɗauki guda zai yadda a saye. Don in ba haka ba to lalle yanzu kana in ɗan albashi kace kana koma ɗan bashi, sai alif da lam ta albashi ta koma lil ma'rifa, albashi na ga ya koma bashi ma mai alif da lam, albashi maimakon bashi ya koma larabci. Don haka sai an yi hankali. Ba laifi ba ne wanda ya ga yana iyawa, wanda ya ga abokiya ta ce sun taso, ka gaya mata komi da komi, amma duk consequences ɗin da ya zo baya to ka gani. Kaga mata Annabi sallallahu alaihi suka ga cewa wa amwalan, da dukiyoyi an samu, sai suka ce to lalle lalle sai an kawo, lalle lalle sai an ƙara cefane. Don haka malamai suke cewa sai a yi anniya. Allah ya ce mata Annabi, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika. Wannan ita ce ya ayyuhan nabiyyu ta biyu a cikin wannan sura, ko mun ce guda biyar akwai cikin wannan sura. Ya kai annabi, qul li azwajika, ka ce ma matanka, in kuntunna turidnal hayatad duniya, in kun kasance rayuwar duniya kuke so, wa zinataha, da ƙawarta, fata'alaina umatti'ukunna, ku zo in jiyar da ku daɗi, wa usarrihkunna sarahan jamila, in sallame ku sallama mai kyawu. In mutum ya saki mata ya kamata ya bata wata kyauta ta dukiya, haka ya kamata. Na ɗaya kenan. Na biyu, mata ya kamata su yi izina da wannan ayar, su ji tsoron Allah. Kai kasance kina tare da mijinki don abin duniya ɗai, don a samu ɗai. Akwai mutumin da suna zaune da mata ta lafiya lau, da an kore aiki ita ma sai ta tafi gidansu, da jalli ne ya kare ita ma sai ta tafi gidansu, da an rage samu, da an rage ci, da an rage kaza sai ta tafi gidansu. Wannan ba daidai ba ne. Abin da daidai ya kasance kina gidan aurenki kina neman lahira, kina gidan aurenki kina neman ci gaba, kina neman lahira, haka ya kamata. Don haka sai Allah tabaraka ta'ala ya jama matan Annabi kunne da haka, sai ce wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu, in kun kasance kuna son Allah da manzo nai, wa daral akhirata, in kun kasance kun zaɓi Allah, kuna nufin Allah da manzon shi da ranar gidan lahira, fa inna Allah adda lil muhsinati minkunna ajran azima, Allah yayi tanadin lada mai girma ga masu kyautatawa cikin ku. Don haka gidan aure ba gidan jin daɗi ba ɗaya ne kawai. Gidan aure, rayuwar aure rayuwa ce ta bauta Allah, rayuwa ce ta a gudu tare, ta a tsira tare. Yanzu wannan ayat kun ga yadda Annabi ya yi da mata ne, sai ya kira su ya ba su zaɓi. Kun ji yadda ayat ta ce, in kun kasance kuna son Allah da manzo ne da ranar lahira, in kun kasance gidan duniya kuke so. Sai daga nan sai malamai suka samu wata matsala ta fiƙihu, cewa idan mutum ya ba mata ta zaɓi, ya ce mata ko ki zaɓe ni ko kuma ki zaɓi ki tafi gidanku, wannan ya zama saki ko bai zama saki ba? In mutum ya ce ma mata ta yanzu kina da zaɓi, kina da zaɓi, lamarin ya koma kina da zaɓi, in kin zaɓi saki ki koma gidanku, in kin zaɓi zama gidana ki zama gidana. Wasu kaɗan daga cikin malamai suna cewa da mutum ya yi haka mata ta ta saku, amma wannan ba ƙauli mai inganci ba ne. Ƙauli mai inganci shine ba ta saku ba. La yu'addu talaqan inda jamahiril ulama, wannan ba a kidan ya shi saki inda mafi yawan malamai. Wannan duk a'immal arba'a guda huɗu, Malikiya da Shafi'iyya da Hanafiya da Hanabila, duk sun tafi akan cewa ba saki ba ne idan mutum ya ce ma mata tai in ni kin zaɓa, in kuma kin zaɓi ki koma gidanku kawai kin saki kanki. Saboda me? Saboda akhrajal Bukhari wa Muslim fi sahihaihima, Imam al-Bukhari da Muslim sun fi suwa a cikin ingantattun littafansu guda biyu, min hadithi Aisha radiyallahu anha, daga hadithin Nana Aisha radiyallahu anha, qalat, Nana Aisha tace, khayyarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi ya ba mu zaɓi na mu tsaya tare da shi in Allah da manzon shi da gidan lahira muke nufi, ko kuma mu koma gidajenmu, shi ke ya kasance aure ya mutu idan abin nan muke so, idan rayuwar duniya muke so da ƙawarta. Fakhtarna Allah wa rasulahu, sai muka zaɓi Allah da manzon shi. Falam ya udda zalika alaina shay'an, Annabi bai kidan ya shi komai ba, ba a ce giya ɗaya ta tafi ba. Haka don mutum ya ba mata ta zaɓi, ya ce ki zaɓe ni ko ki zaɓi saki, to wannan baya kasancewa. Wa fi riwayatin fi sahihaini, ga wata riwaya a Sahih Bukhari da Muslim, lidhalika min tariqi Masruqin qala, daga Masruq rahimahullahu, babban tabi'in nan, qala ya ce, sa'altu Aisha ta anil khiyarati, na khiyarati, na tambaye na Aisha game da zaɓi da miji ke ba mata tai, ta cewa in kin zaɓan ki tsaya, in kin zaɓan ki tafi gida. Fa khayyarana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, fa khayyarna an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai muka zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam in ji ta. Sai ta ce, afa kana talaqan, Shin wannan ta tambaye shi, wannan ya zama saki? Shi kenan sai a ce annabi ya sake mu don ya ba mu zaɓi? Wannan ya nuna cewa ba saki ba ne. Sai Masruqun ya ce, la ubali, ni ban damu ba, a khayyartuha wahidatan, so ɗaya ni ba ta zaɓi, au mi'atan, ko so 100, ba da an tahtara ni, bayan ta zaɓe ni. Imamun Nawawi rahmatullahi alaihi sai ya ce, wa fi hadhihi al-ahadith, wa'annan hadithan nana na Aisha masu nuna cewa annabi ya ba mata ne zaɓi su zaɓe shi ko kuma su zaɓi saki, sai suka zaɓe shi. Dalalatun, wannan akwai hujja, li mazhabi Malikin wa Shafi'i, ga mazhabar Imamu Malik da Shafi'i, wa Abi Hanifata, da mazhabar Abu Hanifata, wa Ahmad, da mazhabar Ahmad. Kun ga kowa ya fito cikin ammal arba'a ko? Wa jamahiril ulama'i, da mafi yawan malamai, anna man khayyara zawjatahu, cewa duk wanda ya ba mata ta yi zaɓi, fa khataratu, ta zaɓe shi, lam yakun zalika talaqan, wannan ba saki ba ne, wala yaqa'u bihi, kuma sakin baya aukuwa da haka, wala yaqa'u bihi furqatun, saki rabuwa ba ta aukuwa da haka. Don haka wanda ya ba mata ta zaɓi ko ta zamna da shi ko ta saki kanta, to in ta zaɓi ta zamna da shi, to babu saki. Amma malamai sun zaɓi in ta zaɓi saki to saki ya tabbata. In ta ce na zaɓi saki to saki ya tabbata. An taɓa wata ƙadiyya a lokacin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Imamu Abdurrazzaq ya sisuwa a cikin musannaf ɗin shi, ya ce akhbarana Thauri an Mansurin قال حدثني إبراهيم عن علقمة عن الأسود عن ابن مسعود رضي الله عنه. Wannan isnadi kun ga ingantacce ko? Abdurrazzaq ya ce an Thauri, Sufyan Thauri, an Mansur, shine kenan Mansur bin Mu'tamir, an Ibrahim At-Taimi, an Alqama an-Nakhai, an Yazid, an al-Aswad an-Nakhai, an Ibn Mas'ud. Isnadi ya sadu, haka isnadi ingantacce ne. Qala, sai Abdullah bin Mas'ud ya ce ja'a ilaihi rajulun faqala, wani mutum ya zo inda Abdullah bin Mas'ud sai ya ce kana baini wa baina imra'ati ba'du ma yakunu bainan nasi. Ya wani mutum ya zo inda Sayyidina Umar ne, sai ya ce masa Sayyidina Umar, wani mutum, sai ya ce Sayyidina Umar, abun da ke kasancewa tsakanin mutum da mutane, watan ɗan tashin hankali da rashin fahimtar juna ya auku tsakanina da matata. Faqalat, sai ta ce, law anna alladhi biyadika min amri biyadi, da abin nan da aga hannunka la al'amari na ga hannuna yake, la'allamtuka kaifa asna'u, da na gwada ma ya da zan yi. Da saki da Allah ya sa saki na da ya sa hannunka da hannuna yake yau, da na gwada ma yadda zan yi. Faƙala, sai mutumin ya ce, innal ladhi bi yadi min amri bi yadiki, abin nan da Allah ya sa ga hannuna na saki, na sa shi hannunki yanzu, duk abin da zaki yi sai ki yi. Qalat, tace, anta taliqun thalathan, na sake ka saki uku. Faƙala, sai mutumin ya ce, araha wahida, ina ganin sakin nan ɗaya ne. Wa anti ahaqqu bir raja'a, wa anta ahaqqu bir raja'a. Abdullah bin Mas'ud yana wurin ne inda sai na wasu ce, amma kai ka fi cincinta da kai mijinta kamai da ita. Wasu alqa amiral mu'minina Umar, amma zan haɗu da amiral mu'minina Umar a tambaye shi ya za a yi. Falaqiyahu, sai haɗu Sayyidina Umar, fa qassa alaihi alqissa, sai ya bashi labari cewa wani ne ya zo da mata ta, kaji kaji yadda aka yi. Faqala, sai Sayyidina Umar ya ce, fa'ala Allahu bir rijali wa fa'ala Allahu bir rijali, ala wadaran maza, ala wadaran maza. Ya'maduna ila ma fi aidihim, suna yi da gangan abin da Allah ya sanya shi ga hannunsu, fa yaj'alunahu fi aidin nisa'i, su mai da shi ga hannun mata. Fa fi turabu, ga hannun mata babu abin da a ciki sai ƙasa, kuma su mai da wannan abu ciki. Ma za qulta, kai fatawa me ka bashi kai Abdullah bin Mas'ud? Qala qultu araha wahidatan wa huwa haqqu biha. Sai sayyidina Abdullah bin Mas'ud ya ce, ni abin nace mai ina ganin sakin nan ɗaya ne, duk da saki uku ta yi mai, amma ina ganin a mai sai saki ɗaya, amma dai shi ya fi cincinta ya mai da mata ta yi. Ƙala, sai Sayyidina Umar ya ce, wa ana ara zalika, ni ma ina ganin saki ɗaya ne. Walau ra'aita gaira zalika, da kai Abdullah bin Mas'ud ka ga saɓanin ka ce saki uku ne, la ra'aitu annaka lam tusib, da na ga baka daidai ba, a shi dai saki ɗaya yafi zama daidai. Don haka in ya ce ma mata ta ta saki kanta, ta saki kanta saki ɗaya. Don haka ku yi anniya da ce ma ta zaɓi duk abin da ta zaɓa, ko ta zamna ko kuma ka sake ta. In ta yi haka nan da niyyar saki, to ta saku. Kunga in ta saku ka ja ma kanka. Sai na Umar ya ce Allah wadaran maza, ya kasance abin da Allah ya sanya a hannunka ka sanya shi a hannu. Saboda zaka dawo kana haka ne, zaka dawo kana neman fatawa ne, kai ma kana neman a yi maka mafita, a yi maka mafita. Wannan haka ya zo daga da yawa cikin sahabbai da haka suke fatawa. Ya zo daga Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ya ce, Idza ja'ala ar-rajulu amra imra'atihi biyadiha, idan namiji ya sanya lamarin mata ta ga hannunta, fa tallaqat nafsaha wahidatan fa hiya wahida, in ta saki kanta saki ɗaya, saki ɗaya ne, aw ithnataini fa ithnataini, aw thalathan fa thalathan, illa an yunakiraha wa yaqulu lam aj'al al-amra ila yadayki illa fi wahida. Abdullahi bin Umar ya ce in ta yi ɗai ɗaya ne, in ta yi biyu biyu ne, in ta yi uku ɗaya ne, sai in shi mijin ya ce ni guda nika nufi. In yadda ya ce yanzu shi guda yaka nufi, to guda ne. Ya ce ai saki guda nisa hannunki, saki uku ne, guda nisa hannunki, ni ce in ki ga dama. Kun ga ko wancan haka Abdullahi bin Umar ya ce in ka ga dama al'amarin yana ga hannunka. Don haka sai ce fa yahlifu ala zalika, sai a ce ya rance da Allah akan haka. In ya rance da Allah akan haka, to ya tabbata. Wa in raddatil amra falaysa bi shay'in, in ta mai da lamarin to ba komai ba ne, ba saki ba ne. In ta yi zamanta, ya ce ki zaɓi saki ko ta ce na zaɓi na saki kaina, amma in ta ce na zaɓa in yi zamana gida, to bai zan saki ba. Wa kana yaqulu, Abdullahi bin Umar yana cewa alqada'u ma qadat, duk hukunci da ta yanke shi ne. In ta yanke saki, saki ne. In ta yanke ba saki ba, to ba saki ba ne. Duk abin ta yanke shi ne. Ɗaya. Wannan shi abin da mafi yawan malamai suka tafi, saɓanin Ibn Hazm. Ibn Hazm az-Zahiri yana gani a addu'a da aka yi ba ta sakuwa, ko ya sa hannu ko ya sa sakin gare ta. Yace wa man ja'ala ila imra'atihi an tutallika nafsaha, Ibn Hazm ya ce duk wanda ya mai san lamarin ga matar shi ta saki kanta, ya sanya lam yalzamu zalika, wannan abu ba zai lazimce shi ba. Wala yakunu talaqan, kun baya kasancewa saki. Tallaqat nafsaha am lam tutalliq, ta saki kanta ko bata saki ba. Lima zakarna qablu min anna talaqa inna ma ja'alahu Allah ta'ala lirrijali la lin nisa'i, domin abin da muka ambata a baya na cewa Allah ya sanya saki ne ga hannun maza, bai sanya shi ga hannun mata ba. Wannan shine fahimtar Abdullahi bin Umar, amma kwata-kwata shine fahimtar Ibn Hazm az-Zahiri, amma kwata-kwata yake annabi ya ba su zaɓi. Sannan na biyu kuma ga fatawar ta zo daga Abdullahi bin Mas'ud da isnadi ingantacce, ta zo daga Abdullahi bin Umar da isnadi ingantacce, ta zo daga Sayyidina Umar radiyallahu anhu, ya tabbatar da ita. Don haka sai a yi hankali a daina sa saki a hannun mata. Allah ya ganta, Allah ya san da ita, sai Allah ya sa saki hannun miji. Domin me? Kun ga Allah bai sanya aure hannun mace ba, ba ta iya aurar da kanta. Allah bai sanya saki hannun mace ba, ba ta iya sakin kanta. Mace komi girmanta ba ta aurar da kanta, uwarta ba ta aurar da ita, sai dai ita ta aurar da namiji aurar da ita, ko ɗanta ne, ko wanta ne, ko ƙaninta ne. Kuma karanta mana wa'annan ayoyin, Alaramma.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة
Okay, shiga da su.
قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما.
Cikin abin da Ibn Hazm ya kafa hujja da shi akan bai yi ba, cewa ai Allah cewa fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihkunna, in kun zaɓi saki ni zan yin saki, wa usarrihkunna sarahan jamila. Amma dai mazhabar jumhurul ulama ita adda fatoyi daga sahabbai da suka inganta ta riga. Kun ga sai matan annabi sai suka zaɓi Allah da manzon shi da ranar lahira. Don haka sai suka ƙara matsayi wurin Allah, sai Allah ya kira su a gaba, ya nisa annabi.
يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا.
Sai Allah ce ya nisa annabi, ya ku matan annabi, man ya'ti minkunna bi fahishatin, duk cikin ku wanda ya zo da alfasha, mubayyinatin, bayyananna, yudha'af lahal azabu bi'ifaini, za a ninka mata azaba ninki biyu.
Wa kana dhalika ala Allah yasira, wannan ya kasance ga Allah abu ne mai sauƙi. Ya kai na gana ta kai da kawo. Bismillah. Bismillah. Okay. Yanzu wannan ya yi min bayani, aka min bayani cewa wannan yarinyar tana son ta musulunta. Kina jin Hausa? Okay. Waye tilasta ki ki musulunta? Waye tilasta ki? Waye matsa miki musulunta? Kowa ya matsa miki? Okay. Kowa bai matsa miki ba ki musulunta? Ke kawai kike shawar ki musulunta? Ya sunanki? Ya sunanki? Na?
Tony.
Tony? Okay, Tony sunanki. Shekarar ki nawa, Tony?
20.
20, shekarar ki 20. Ke kawai kika ga waye zo da ke? Suwa suka zo da ke? Suwa suka zo da ita? Ba tilasta mata kuka yi ba? Ba matsa mata kuka yi ba? Ita take so ta musulunta da kanta? To in ni faɗi sai ki maimaita. In ni faɗi, zan faɗi magana sai ki maimaita. Ki ce ashhadu Allah ilaha
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu
illallahu wa ashhadu anna Muhammadan anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
anna Muhammadan abduhu Wa rasuluhu.
Abinda kice kin shaida ba abin da ya cancanta a bauta ma da gaskiya sai Allah. Kin shaida ba wanda za a bauta ma sai Allah. Kin yarda da haka? Allah kaɗai ake bauta ma? Kin yarda Annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne? Kin yarda da haka? To daga yau kin zama musulmi kamar kowa da ke gani wurin nan, ba wanda ya fi ki. Ke ma musulma kike. Allah ya tabbatar da dugaduganki, Allah ya tabbatar da lamarinki, Allah ya baki ikon yin addini. Sai ki je waɗanda suka zo da ke, za mu yi magana da su daga baya. Ok, a sunanki kice me sunanki?
Aisha.
Ok, ki canza, kina son ki zaɓi Aisha? Eh, to. Kuma kin yi daidai, ita Annabi ya fara yau da ayoyi suka sauka su ne muke. To Allah ya tabbatar da ke akan addinin musulunci, Aisha. Allah ya tabbatar da dugaduganki, Allah ya taimaka miki, Allah ya dafa miki. Sai a je da ita a yi abin da ya kamata. Za mu yi magana da waɗanda suka zo da ita daga baya. Ɗaya, ina muke? Ya nisa annabi, kuma karanta ya nisa annabi man ya'ti minkunna.
يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا.
Yanzu da matan annabi suka yadda da zaɓin Allah, da sun zaɓi Allah da manzon Allah da ranar lahira, ba su tafi ba. Don haka sun ƙara daraja da girma. A cikin wannan sura za mu karanta wasu abubuwa da yawa da Allah ya keɓance su da su, su kaɗai adda su. Sai Allah ya ce ya nisa annabi, kiran da ya fara yi musu na farko kenan. Yanzu can Allah cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika, ko? Yanzu an ce annabi ka je ka yi magana da su. To tun da yanzu sun yadda, yanzu sun dawo Allah ka magana da su directly. Kaga girma ya ƙaru kenan, ko? Yanzu kun zaɓi abin da Allah yake so. Don haka yanzu ba cewa kai annabi ka je ka ce musu ba, sai Allah ya dinga magana da su directly, ya ce ya nisa annabi, ya ku matan annabi, man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyina. Kusan fa wannan sharadin da kuka ɗauka yana da sharuɗa, yana da conditions, yana da abubuwa da a tare da shi. Cikin ku duk wanda ta zo da alfasha bayyananna, yudha'af lahal azabu dhi'faini, za a ninka mata azaba ninki biyu, wa kana dhalika ala Allah yasira. Wannan fa abu mai sauƙi ne ga Allah. Duk mutumin da yake kusa yayi sabo ya fi ya cincinci zunubi akan wanda yake nesa. Haka ka'ida take. Yanzu ku matan annabi, ku ne matan annabi, ku ne ummahatul mu'minina, ku ne za a dinga saukar da wahayi a gidanku, ku ne ƙur'anin nan an saukar kuna ji kafin kowa ya jiya. Annabin nan da yake fita yawa mutane wa'azi ya dawo inda kuke yake dawowa. Ni'ima ta fi gare ku. Don haka yanzu ba za a aje ku daidai da mutane ba. Duk wanda cikin ku ta yi alfasha bayyananna, ta yi zunubi, za a ninka mata zunubi. Wannan ka'ida haka ko jama'a suke tafiya tare da ita. Yanzu in na kusa da kai yayi ma ba daidai ba, ka fi cewa wai ni abin da ya ban haushi dan cikin gidana ne fa tare da shi muke. Ko bai fi zafi ba bisa ga na nesa? Ya fi na nesa. A ce na kusa da kai Da shi aka hita kamfe, a ce yau shi zai da kamfen, ya zaka ji? Baka jin daɗi. A ce yau shi zai ma antifati, ya zaka ji? Baka jin daɗi. Ya fi a ce wani ne can da baka taɓa gani ba, wani ne can na nesa can, sai ka ce to duk inda ya tafi ya tafi. To haka ne a cikin dukiyarka, a cikin wani abu, in aka ce kidnappers da ƙaninka suka haɗa, sai a ce kai, duk abin ya fi zafi. A ce da wani yaron gidanka aka haɗa, duk wanda a kusa da kai ya yi maka, to ya fi a ninka mai azaba, ya fi ka ji haushi ne, ka ce haushi biyu ne, cewa zaka yanzu haushi biyu ne, bancin haushin an yi mai, a ce da na kusa da ni aka haɗa. Don haka su ma mata annabi, tunda suna da wannan daraja, suna da kusanci da annabi, suna cikin zanin su ake saukar da wahayi, cikin mayafinsu ake saukar da wahayi. Annabi ne in ya je ya kai ya dawo tare da su yake kwana. Don haka cikin su duk wanda ta zo da alfasha bayyananna, domin su ya kamata su fi kowa tsoron Allah, wanda ya saba ciki to za a dinka mai azaba ninke biyu. Don shi wanda an mallami da yayi kaza, ah, malam, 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 shi da aka kaza, ah, wannan dan mallam ne, dan mallam ka ki halin malam, ah, da sauransu. Saboda me? Saboda ana ganin wai kai a kusa ga abin, kai kamata a ga kafi amfani da shi. To amma ba nan take tsayawa ba, ga kuma wani bonus gaba. Tsaye wa man yaqnut.
ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما.
Yanzu cewar da Allah ya nisa annabi man yati minkunna bi fahishatin, wannan yana nuna cewa za su zo da alfasha kenan? A'a, ai Allah yana haka kawai a ce da za a yi kun zo da alfasha, wani ba zai laƙe ba. Sai mu ce to cewar da Allah ya yi ma annabi, wala qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta.
إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك، لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Cewa da Allah ya cikin suratul Zumar, wala qad uhiya ilayka, haqiqa mun yi maka wahayi, wa ila alladhina min qablika, da wa'anda gabaninka, la in ashrakta, kai annabi in kai shirka, la yahbatanna amaluka. Annabi zai shirka ne? Kalla, ba zai taba yi ba. A cikin suratul An'am da Allah ya faɗi annabawa sai ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu yasna'una. Duk wa'annan annabawan da aka faɗi da sun yi shirka, da duk aikin su ya roshe. Duk wannan shirka za su yi na la habita anhum ma kanu ya'maluna, duk aikin su shirya zai yi. Da Allah ya ce qul in kana lirrahmani waladan fa ana awwalul abidina, kace in arrahmanu yana da ɗa, zai yi arrahmanu yayi ɗa? Ba zai yi arrahmanu yayi ɗa ba. Ana kaddartawa ne kawai, ana kawo misali. Don haka su ma mata annabi ba zai yi su yi alfasha bayyananna ba, amma an kawo ne akan babin qul in kana lirrahmani waladan ko walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta, wanda duk fardi ne ake yi a nuna ya tambihun bil adna alal bil a'la alal adna, a tauna tsakuwa a ba a ya tsoro, a nuna cewa babba ma in yayi akwai wani layi da ake ja. Kaga wannan matan annabi a ce musu wanda ya zo da alfasha za a yi mai azaba. Yanzu akwai wani waliyi da ya kai mata annabi? Akwai wani mutum da ya kai mata annabi? To ka wani ya kai ga wani matsayin da zai cewa shi na cire gashin minkiri, shi ya kai wani matsayin da duk abin da ya yi an halasta mai, wai shi don ya kai babba. Ga matan annabi Allah ya ce musu ko su suka yi za a yi kaza, to bale ga wani wanda kawai wani shehi ne wanda bai kai matan annabi ba, bai kai tabi'ai ba, bai kai tabi'u tabi'i ne ba, bai kai qurunul mufaddala ba da suka samu shaidu ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka babu wanda ke da lasisin yayi alfasha. Wannan aya abin da ta nuna ta yi kwayi alfasha sai ai mai azaba, kamar yadda waccan ta nuna kwayi shirka sai ai mai azaba. Ba ta nuna mata annabi za su yi alfasha ba ne, ba ta nuna cewa annabi zai shirka baje ba, waccan ba ta nuna Allah yana da ɗa ba ne. Duk dai kawai domin a yi tambihi ne, domin a jawo hankalin mutane ne. Mata annabi suna da wani abu mai falala. Allah ya ce wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi, duk wadda ta yi da'a cikin ku ga Allah da manzon shi, wata amal salihan, ta yi aikin ƙwarai, nu'tiha ajraha marrataini, za mu ba ta ladar ta so biyu. Kaga su kuma suna da wannan falalar da in sun yi aikin ƙwarai za a ba su ladar su so biyu. Wa atadna laha rizqan karima, kuma mun mata tanadin arziki mai girma. Haka yake, wanda a kusa gare ka shi ya fi jin daɗin ka, shi ya fi samun falala. Don haka idan ya yi ba daidai ba, Ka fi mai iƙaba, ka yi mai azaba, ka fi nuna mai cewa ya yi ba daidai ba. Don haka matan Annabi, duk wadda ta yi ɗa'a ga Allah, ta yi ɗa'a ga manzon Allah, ta yi aikin ƙwarai, to za a ba ta ladar ta marrataini, har sau biyu. Don haka ladar azumi in sun yi, ladar azumi biyu gare su, hajji in sun yi, sallah in sun yi, sadaka in sun yi, komi suka yi, za a ba su ladar su biyu. Wannan shi yasa ranar lahira sai su fi mutane lada, kuma ranar lahira sai su fi mutane babban gida a aljanna, don su suna tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ya kai Ibnu Hazm yake ganin cewa matan Annabi su suka fi kowa daraja cikin sahabbai, sannan Abubakar, sannan Umar. Su kuma sahabban manzon, su kuma sauran Ahlus Sunna ijma'an suna ganin wanda ya fala shine Sayyidina Abubakar, sannan Sayyidina Umar, sannan Sayyidina Uthman, sannan Sayyidina Ali. Wata matan Annabi sassan suna biyowa ne bayan Sayyidina Abubakar. Shi Ibnu Hazm dalili ne shine a ran lahira cikin aljanna, inda Annabi ya tsaya nan mata ne za su tsaya. Don haka kuma gida Annabi ya yi gida Abubakar aljanna. Don haka su kuma mata ne suna tattare da shi. Don haka dole sai sun fi saura, sun fi waɗanda suka biyo sun yi Sayyidina Abubakar. Su kuma jamhurul ulama suka ba shi ansa da cewa a'a, baka ganin matar shugaban ƙasa cikin gidan shugaban ƙasa take, amma mataimakin shugaban ƙasa ya ta girma da matsayi da mukami? Da haka ba dole ba ne, ita tana can cikin inda shugaban ƙasa yake, shi kuma mataimakin shugaban ƙasa yana inda bai kai ta ba. Wato sun yi misali da shugaba da mai bi mai ne a mukami. Ba matar shugaba ke bi mai a mukami ba, amma ita inda yake, gidan da yake, amma duk da haka nan mataimaki ne ya fi shi mukami. Wannan hujja ta hankali kenan, ta hankali yayi amfani da ita, sai suka mai amfani da ita ta hankali. Amma ta nassosa suna nuna mafici: qul khairan nasi ba'da Muhammadin wazirahu qudman thumma Uthmanul arjahu wa rabi'uhum khairul bariyati ba'dahum Aliyun haliful khairi bil khairi munjahu. Wanda suka fi girma a wannan al'umma, wazirahu qudman, su ne ba waziran shi guda biyu na tuntuni, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Don haka kaulul jamhurul ulama shi ya fi, shi ke da dalilai da hujjoji da suke tabbatar da shi. Don haka wannan ayoyin sun nuna falalan matan Annabi. Za mu ji a gaba inda za mu tashi gobe, Allah zai ci gaba da kiransu ya nisa Annabi, ya ku mata Annabi. A nan za mu dakata, an nuna min lokaci yayi. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littattafanmu. Sai akwai tambayoyi da muke ansawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu ansa tambayoyi na Facebook, na WhatsApp, saboda sun yawa. Wanda ya rubuta takarda yau ko takardu yau ba za su ji watan tambayoyinsu insha Allah sai gobe in Allah ya kai mu. Eh, na sun kai 20 har da ƙari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, ina tambaya kamar haka. Wani bawan Allah ne yake da rashin lafiyar juwa da ciwon kai. Da ciwon kai. Bai taso masa sai ya sha ruwa. Wani lokaci ma sai ta kai shi ƙasa, ma'ana sai ya faɗi. Tun daga lokacin da ya sha ruwa yana cikin matsala har gobe da safe. Amma asibiti sun ce kada ya yi azumi, amma shi yana son yin azumi. Shi ne yake neman ƙarin bayani don Allah, malam.
In asibiti sun ba shi shawarar kai ya yi azumi, to kada ya yi azumi, ya sassauta, ya bi su shawarar cewa to ko ya yi yau ya sha ruwa gobe, idan azumi ya wuce sai ya ranka, domin marar lafiya ne kuma Allah ya ba shi dama. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Haka Allah ya ba shi dama in ya ji dama ya ranka. Don haka likitocin da suka ce ya daina azumi, sai ya tambayi su zai daina gaba ɗaya ko zai iya yin wasu, in yayi ya huta, yayi ya huta, sauran daga baya kuma sai ya ranka. Kuma me zai dinga sha na magani? Allah ya shiga ciki ya ba shi sauƙi. Idan sun gaya mai yayi hakan yayi, wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ji ansar tambaya ta kuma na gode, amma sai dai abin da nake nufi, ina da bashin sallah wadda ta kai shekaru saboda jahilci. Ina da janaba amma ban wankan janaba, sai daga baya na ji in mutum yana da janaba ba zai yi sallah ba har sai ya yi wanka. To yanzu ya matsayin sallar da na yi a lokacin, zan ranka ko ba sai na ranka ba?
Malamai suna da saɓani ga irin abin da yanzu abin da ya auku na janaba. Kana da sallah, kai janaba da sallah, sannan ka gane kana janaba, su ba su da saɓani sai ka ranka sallah. To amma akan jahilci, baka aza ana yi ba. Malamai suna da saɓani akan wanda ya yi ta ayyuka akan jahilci, za a ce ya ranka, bai san haka ba.
To ƙauli mafi inganci ba sai ka ranka wa'annan akan haka ba. Dalili kuwa shine hadisin wannan da ke musi'u salata, wanda ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mai, ya koya mai, ya koya mai, ya ce wallazi ba'athaka bil haqqi ma uhsinu ghayraha fa'allimni. Annabi da ya koya mai sallah bai ce sai ya maimaita duk sallolin da ya yi ta yi a baya ba. Don haka in ka bar su baka maimaita su ba, insha Allah babu iskali, sai ka yawaita nafila, ka ci gaba da zuwa makaranta, kai ya har yanzu akwai wani abu da kake na game da sallah wanda baka san ba daidai ba ne. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambaya ta ita ce, idan mijina ya sadu da ni bayan na gama al'ada kafin na yi wanka, to yanzu idan zan yi wanka wanne zan fara?
In kina iya haɗewa gaba ɗaya ki yi su biyu, ki yi wankan janaba. Na farko dai ban ba da shawara hakan da ta auku, saboda ƙaulin jamhurul ulama shine haka baya halatta. Wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yatahurna. Sai Allah ya ce mai fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Fa idza tatahharna, inda jamhurul ulama har ya kai Ibnu Kathir ya hikaito ijma'i da Imamun Nawawi shine in ta yi wanka. Haka yake inda mazhabobi huɗu gaba ɗaya da kuma sauran muhaqqiquna na cikin malamai. Don haka bai kamata mijinki ya zo miki ba har sai kin yi wanka. In hakan ta riga ta auku, kina iya haɗewa su biyu ki wanka ɗaya. Da wannan Bin Baz da da yawa daga cikin malamai ke ba da fatawa, ana iya haɗe wankan janaba da wankan haila a yi su wanka ɗaya. Wallahu ta'ala a'lam.
Ana ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai ki niyyar yin wanka ɗaya, sai ki niyyar yin wanka ɗaya, sai ki niyyar yin wanka biyu a wanka ɗaya, ki niyyar ɗauke ma kanki janaba da haila gaba ɗaya. Wallahu ta'ala a'lam.
Malam, ko yana halatta na shafa rob a kafafuna idan suna ciwo yayin da nake azumi?
Eh, yana halatta. A shafa rob ga kafa bai da alaka da azumi, yana halatta ka shafa. Wallahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatar malam yana lafiya. Malam, wanda yake halin tafiya zai iya yin sallar tarawihi ya samu dama a halin tafiya?
Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam a halin tafiya rawatib ɗaya baya yi, amma yana qiyamul laili, yana wuturi shine qiyamul laili, yana qiyamul laili a halin tafiya, amma baya yin rawatib na yini na bayan azahar da kafin azahar da bayan magariba da bayan isha'i, amma yana qiyamul laili, da haka ya samu yayi tarawih. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce ni ne na nemi auren wata yarinya har an biya sadaki, amma daga baya muka samu matsala. Daga ƙarshe na sanar da mahaifina matsalolinta, na ce na fasa aurenta, aka karɓo min sadakina. To bayan babana ya rasu muka shirya, sai mahaifiyarta ta ce babana ya ce ba zan aure ta ba. To malam, ya matsayin maganar babana a kaina?
Ban san yadda abin da babanka ya ce ba, zai ka ɓoye abubuwan da ya ce. Da haka ka koma ka tambayi mahaifiyarka, ku zamna a kawo shaidu mi babanka ya ce. In dai kai kawai ka kai illar ta yasa babanta ya ga wannan illa, yanzu illar ta kawo, za ku iya aure tsakaninku. Amma ba zan iya hukunci akan abin da baban ya ce ba domin ban jiya ba. Mafi yawa mai kawo mai neman fatawa yana ɓoyewa, yana presenting ɗinta da za ta zama daɗi gare zai sauke. Don haka ban san me babanka ya faɗi ba, amma in dai wannan ne abin na zahiri kawai kun samu saɓani, baban ya ga cewa tunda an samu saɓani a auren aka shirya bayan shi aka yi auren, ba laifi ba ne. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina yawan mantuwa, ko karatu aka faɗa min sai in manta, don Allah malam ya zan yi?
Dagewa za ka yi, kai ta yi, kai ta yi, kai ta maimaitawa, kuma kai ta addu'a, insha Allah zai tsaya. Abin da ya tsaya ka tsaya nan, ba dole sai kowa ya riƙe karatu da yawa ya zama malami ba. Abin da ya samu sai a yi amfani da shi. Wallahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, wata 'yar uwa wadda ta musulunta take tambaya, za ta iya buɗe littafi ta karanta tahiya a cikin sallah kafin ta haddace? Shine na ce mata sai na yi tambaya.
A'a, ba a buɗe littafi, amma har ta iya baki ba ta haɗa tahiya ba? Akwai mamaki. Har ta iya baki ta iya karanta.
Rubutun boko ne.
Ok, da rubutun boko, a'a. Shi da rubutun boko ba a karanta waɗannan abubuwan, transliteration kenan ba a karanta, ko Ƙur'ani ba a karanta da transliteration. Koyon haruffan Larabci ake a karanta da shi. Lajinar Da'ima da Hayatu Kibar duk suna da fatawoyi akan haka. Ala kulli halin ba za ta yi ba. Koya mata za a yi har sai ta iya, har sai ta iya ta yi babu matsala, amma ba za ta karanta ba.
Ko Fatiha ba a riƙe ma kana karantawa, ba a haka nan, sai dai a yi gwargwado abin da ya samu. Annabi ya koya ma wanda bai iya Fatiha ba subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, to a matsayin Fatiha in bai iya ba. Don haka ba a karantawa a rubuce, wallahu ta'ala a'lam.
In ba ta iya malam ta yi shiru.
In bata iya ba, in bata iya ba ta yi shiru har ta iya. Haka ne. Da ba musulunci ta kai ba fa, shiru ta yi ta yi ai. Allah ya sa ta musulunci. Wannan ya tuna mini, wannan baiwa Allah da ta musulunta. Ban ce a tara mata komai ba sai na yi bincike na ga halin da komai da komai. Da haka in muka bincika muka ga akwai buƙata ko mi adda buƙata zan sanar da ku. Don kar ku ga kamar ta musulunta ba a nemi mata taimako ba. Kun san akwai wani mutum shekara 3 da suka wuce da ya dinga musulunta, duk inda aka tafsiri sai da ya musulunta. Bayan ya gama gaba ɗaya sai ya fara biya wajen tarawihi. Ashe da ya je tarawihi, inda ya je tarawihi duk sai ce wannan shi musulunta da muka tafsiri, ni ma ya musulunta da muka tafsiri da ke ya sha. To don shi ba mu gaggawa kawai da mutum ya musulunta a ce ai mai kaza, wani na ji sai kayan gobe sai ka gan su 30 sun zo duk sun musulunta. Kuma duk abin da haka, amma dai za su sa a bincika, na san wanda suka zo da ita, sai a ga me yafi dacewa, sai gobe insha Allah sai mu yi magana. Da yi tambaya wadda ta musulunta ne sai tuna min, wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce assalamu alaikum, don Allah menene bambancin maziyi da fitsari a babin najasa?
Bambancin su shine najasar fitsari ta fi kaifi akan najasar mani. Wannan shine karatu na ƙarshe da ni jiya ga Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, ina kallo ne, yana kallo ne, ina kallo ne, yana kallo na a cikin majalisi. Wannan shine ɗaya daga cikin karatu na ƙarshe da ni jiya gare shi, shine bambancin najasar mazi. Wannan ya auku a 2000 kenan kafin ya rasu, ya rasu a 2001 a Ramadana ni ji wannan gare shi 2001, ya rasu a Shawwal na wannan shekarar, a Shawwal a Ramadan. Shine bambancin najasan mazi, yanzu shekara 22 kenan. Bambancin najasan mazi mai nazi da fitsari da kashi shine najasa duk wadda ta fi ƙarfi shi ta jinin haila. Najasar jinin haila ta fi kowace ƙarfi, sannan a gangaro ta kashi, sannan a gangaro ta fitsari, sannan ta maziyi ita ta fi kowace sauƙi. Me yasa ta fi kowace sauƙi? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a wanke shi, Annabi sallallahu ya ce a wanke shi, hadisin Ali bin Abi Talib da ke cikin Sahih Bukhari da Muslim, kuntu rajulan madha'an fastahaitu min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li makanati ibnatihi minni fa arsaltu Miqdadan. Miqdad ya tambayi sai ya ce tawadda wamdah dhakaraka, tawadda waghsil dhakaraka. Don shi ita najasan mazi in an ganta ga tufafi, in ba ta da yawa ana iya rangwamin ta a yi sallah da ita, kamar yadda malamai da yawa suka faɗi. Don haka najasan mazi ba ta kai najasar fitsari ba, najasar fitsari ta fi kaifi, wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko yana halatta wanda aka baiwa jinginar gona ya yi amfani da ita?
Ya danganta daga sharaɗin da aka yi. In an yi sharaɗin ya yi amfani da ita, zai yi amfani da ita. In ba a yi sharaɗin ya yi amfani da ita ba, zai amfani da ita don ba abu ba ne wanda ake ciyarwa. Yanzu misali wanda aka ba jinginar jaki, wanda aka ba jinginar raƙumi, wanda yake dole sai ya ba su abinci, to yana da damar ya hau kuma yana da damar ya tatsa nono. Amma wanda ba haka ba ne, abin da ba amfani ake da shi ba, ba zai cika komi ba, to wannan baka amfani da shi sai in kun yarjejeniya, wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce malam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Don Allah muna tambaya akan gado. Idan mamaci ya rasu sai ma'aikatarsu suka baiwa iyalansa kuɗi kyauta, to malam za a raba musu ne normal ko kuma za a yi amfani da formula rabon gado a raba musu kuɗin?
Wannan yana ɗaya daga cikin abin da mutane ke saɓani a kai, kuma malamai na saɓani cewa wasu suna cewa ba za a raba shi cikin gado don ba tarika ba ne. Abin da ake raba shi ne tarika, abin da mamaci ya rasu ya bari na dukiya ta da ke cikin account da wadda ke gida da hilayen da yake da shi yana da wata dukiya da yake da entitlement ne na wurin aiki wanda su ma tarika ne, wani pension ne, wani gratuity ne, wani in pension ne, wani abu da ake basuwa don gama aiki. Amma in wani mutum, wani alhajin unguwa kawai ya zo ya ba da kyauta abu, ko wajen aikin suka zo gaisuwa suka ba da, wasu suna ganin cewa ana raba shi lizzakari wal untha daidai daidai. Za a raba shi yadda ake raba kyauta in an kawo gidan, yadda ake raba kyauta abinci da sauransu, yadda ake cin abinci. Yan tashi ɗiba abinci yana da rai, ba a cewa a ɗiban ma namiji kaso biyu, a ɗiban mace kaso ɗaya. Don haka wannan irin abinci ne da ake dafawa gida, Za a raba shi irin haka. Idan ya zai kawo rigima, suna so sai an raba lizzakari mislu hazzil unthayayni, akwai malaman da ke ganin an raba haka daidai ne kuma haka ya kamata a raba, da haka babu iskali. Amma asali shine bai kamata a raba shi haka ba, ya kamata a raba shi a matsayin kyauta ce aka kawo, da haka a raba ta yadda ake raba ma iyalan. Abin da ake nufi, idan akwai wani babba mai kuɗi gidan da baya so, haka ya kamata a raba, da haka babu iskali. Amma asali shine bai kamata a raba shi haka ba, ya kamata a raba shi a matsayin kyauta ce aka kawo, da haka a raba ta yadda ake raba ma iyalan. Abin da ake nufi, idan akwai wani babba mai kuɗi gidan da baya so, 20,000 aka kawo, 10,000 aka kawo, shi yana da miliyan, ya fi ƙarfin su, to ba in an saba kawo kuɗi gidan ba sai an raba da shi ba, to ba sai an raba da shi ba. Misali, in baban lokacin yana da rai, ma'aikatan suka zo suka ba da kuɗi, an saba ƙananan yara ake raba ma, an saba mata ake raba ma, to irin su ake raba ma wannan, wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatar malam yana lafiya. Malam, ina da yaro mai suna Sauban. Sai na ji wasu na kiransa Muhammadu Sauban. To malam, hakan ya yi?
Babu laifi don an ƙara Muhammadu. Abin da ke ni faɗi wancan lokacin ba sunan Muhammadu ba ne, amma don an ƙara Muhammadu ana iya samun mutum suna biyu, babu laifi ya kasance da wannan suna da wannan suna, ba laifi ba ne, wallahu ta'ala a'lam. Shi kenan.
Allah ja hankalin masu tambayoyi, tambaya sai Assalamu alaikum.
Ja.
Da Allah masu rubuta tambayoyi, da Allah su bar cika rubutun, su ɗan yi magana a taƙaice. Da Allah.
Dole sai an yi magana, an bayyana komai da komai. To ai wani in bai zo ba ka gane ba ka bashi ansa sai kuma rubutuwa ba kan ta zo ya ce abin da nake bi malam ba ka ga bayani ba. Ba kin bai bayani ba wata. Shi ke da ai a sai. Subhanallahi wa bihamdihi, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Za mu fara neman taimakon marayu bayan goma da azumi, insha Allah.